Littafin In Kunne Ya Ji, littafi na 9. To, a darasin da ya gabata inda muka kwana dai, mun kwana ne a daidai inda aka bar su suke ta muhawaransu. Innauro dai shiru ta yi tana jin irin kalaman da suke ta furtawa a tsakaninsu. Can cikin zuciyarta dai yanzu kan ta gane al'amarin nan inda ya dosa. Ke kika yi mini wayo Bahijja, kika sa ni nake miki irin wannan kallo. Ashe dai ni ne wani iri na daban. In dai dan wannan ne mu je gida kawai, kin ji, ba zan sake ba. Ta ce mm mm, ka je kawai abinka. Gaban shi ya sake mummunan faɗuwa, kar dai ta gane wani abu ne a game da shi. Cikin hanzari ya ce, Innauro, ba za ki taya ni ba ta haƙuri ba ne? Taya ni ba ta haƙuri mana, ai na ce mata ba zan sake ba. Ba yadda ta galla masa wani uban harara. Inna ne za ka sa ta bani haƙuri saboda da inna nake zaune? Innauro sai ta miƙe ta faki idonsu. Ta fake da motsin da ta ji a tsakar gida, ta miƙe ta tashi ta fice ta ba su wuri. Ba zan sake miki irin waɗancan ba. To a littafin da ya gabata da inda muka tsaya kenan. To yanzu kuma da yardan Allah za mu ci gaba. Mai kowa mai komai ya ba mu iko da dama da lafiyan hakan. Nake cewa muna nan a cikin littafin In Kunne Ya Ji, littafin Hajiya Hafsat Siso Dangi ta rubuto, ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka zalika kuma ni ɗin nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Mu je zuwa cikin littafi na tara don jin yadda za ta kaya. Ai ba zan sake miki irin waɗancan al'amuran ba, mu je kawai ki ga yadda komai zai sauya. Ni ma ba wani jin daɗin zaman da na yin nake yi ba, wancan zama da muka yi ma bana ji bare yanzu. Yanzu mu je ki gaya wa baba za ki bi ni mu tafi, sai mu yi tafiyar mu kawai. Ta ce na riga na ce mishi ba za ni ba. To kin gani, tunda yanzu na san laifin da na yi miki wadda ya sa har kika ce ba za ki bi ni ba, kuma na yarda ni ne mai laifi tunda na rinka furta miki waɗancan kalmomi. Don haka ki shirya mu je gidan Adda Salamatu. Kin ga ta tafi cikin yanayin da bai yi ma kowa daɗi ba, kuma za ta fi kowa jin daɗi in muka daidaita kanmu. Sanin girman Adda Salamatu da Bahijja ta yi na kasancewar ta babban ya a gidansu ga baki ɗaya yasa kuma da inda take tsaye akan al'amuran ƙannenta duka gaba ɗaya babu ruwanta da wannan ɗan uwarmu, wannan ɗan uwarmu ɗaya, wannan ubanmu ɗaya, ko kuma bambancin uba, ko kuma wannan wai uba muka haɗa ko ‘'ya'yan maza, sai dai kawai ta yi hanzarin cewa to tana shiga cikin lamarin ƙannenta. Ita Adda Salamatu ta kasance babu ruwanta da wannan lamari gaba ɗaya, babu wani abu, haka za ta yi abu. Tana faɗin haka, tana faɗin to ɗin za ta miƙe ta shiga cikin ɗakin. Nauro ta shirya ta fito cikin kwalliya irin na burgewa. Ya ɗago ido ya kalle ta kafin ya kau da kallon shi daga gare ta. Cikin zuciyar shi yana tunanin ban san komai game da ita ba, shi kenan mu tafi. Ya yi tambayar ba tare da ya kalle ta ba, ta ce mishi eh mu tafi. Har ƙofar kicin ya je ya samu Innauro a yanayi na girmama ce mata za mu tafi, za mu fita tare da Bahijja, kin ga mun shirya, kar ki gan mu shiru, kar ki damu. Ta ce to Ubangiji Allah ya tsare. Ya wuce ya fita, ita ma Bahijja ta fito bayan ta yi wa Innauro sallama da cewar za su je gidan Adda Salamatu. Ta ce to ku gaishe su. Kamar yadda ya alkawari gidan Adda Salamatu suka nufa. Tana ganin su ta sake wani murmushi cikin yanayi na jin daɗin al'amura da alamar mamaki. Kun shirya kenan ke kuma? Ai Adda ba faɗa muka yi ba, cewa kawai ta yi ba za ta bi ni ba, to kuma ta faɗa min dalilin da ya sa ta yi haka. Cikin hanzari Adda Salamatu ta tambaye shi me kai mata haka. Ya mayar da bayani dalla dalla. To amma ai na bata haƙuri, na ce ba zan sake ba. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce to gobe ka sake mana. Murmushi ya ce ba zan sake ba, a yanzu na riga na gano kan lamarin, dama can ita ce ta yi mini wayo har ta sa ni ta yi min wayo ta sa ni har na yi haka, ta sani ba take min haka, na ƙyale ta. Ya yi mata wani irin kallo, ashe ni ne wani Iri na daban wadda ban sani ba. Ta sake kyalkyalewa da dariya yayin da Bahijja ta yi shiru tana jin su. Ita ma ai bata ce komai ba, ita ma ai ce mace ce, ai komai ƙanƙantar kishi kishi ne da ita, sai dai kawai in har ba mai nutsuwa ba ce. Ai na gane kuma na yarda da haka, zan kuma gyara, Adda ta ce ya fi kam. Sai da suka yi sallar la'asar sannan suka yi sallama da Adda Salamatu. A kan layinsu ya sa hannu ya tsaida ɗaya daga cikin motocin da ke wucewa ta bisa titin, ya tsaya, ya matso cikin nutsuwa tambaye shi, "Nawa zan baka ka kai ni can Futi Road, daidai Silver Hotel?" Direba ya sake kallon Salim kamar ya zai ambata mishi abin da yake ganin ya dace a bashi, sai kuma ya ɗan tsaya cikin nazari da tunani. "To nawa kake ganin za ka bani, yallaɓai?" "A'a, kai dai ka faɗi abin da za a yi, aikinka ne ai." Ya ce, "Haka ne, to za ka bani." Ya ambaci abin da ya ambata cikin sauraron irin tayin da zai biyo baya, sai kawai ya ce mishi, "Babu laifi, mu je." Ya ɗago ido ya kalli Bayadda da take ɗaya tsaye gefe ɗaya. "Mu je ko in zo in buɗe miki?" Da sauri ta ce in. Ta miƙa hannu ta buɗe motar ta shiga, maimakon ya shiga gaba kamar yadda ya yi da za su taho baya, sai ya shiga ya same ta a baya ta zauna. Direba ya soma tafiya a hankali, ya miƙe ya ɗauki hanya sosai. Idanun Bahijja suka soma rena fata, tsoro ya shiga cikin zuciyarta. Ta ɗago ido ta kalle shi cikin nutsuwa, sai dai hakan bai hana tsoron da ke zuciyarta bayyana a fuskar ta ba. A yanayi na tsoro ta tambaye shi, "Ina za mu ne?" Ce, "Unguwa." Kamar ta za ta ɗan samu nutsuwa da jin hakan, sai kuma ta ga wannan tafiyar fa da wannan hanyoyi da ake bi, ko dai zai tafi da ita ne. Da sauri ta juyo abin da ta tambaye shi kenan. Ya ɗan girgiza kai a hankali cikin nutsuwa kafin ya ce mata, "Ai ba zan tafi ba tare da na yi sallama da iyayenmu ba." Hakan ne ya sa ma ta ɗan samu nutsuwa har ma ta soma ƙoƙarin yin bacci a motar. Da sauri ya taya ta gyara kwanciya, gyarawa ta jingina a jikin motar ta soma yin baccinta. Tafiya suka yi kusan ta awa 2 kafin su iso inda yake nufin zuwa, Silver Hotel da ke kan titin Futiyola. Suna zuwa daidai kan titin wurin Futiyola, Bahijja ta kalle shi da fuska a kwakwaɓe a daidai lokacin da suke shirin shiga hamshakin hotel ɗin, alamun kuka take shirin yi. "Babba fa ya hana ni kaiwa yamma a waje." Bai kalle ta bai sa kai ya fita daga cikin motar bayan ya ce mai motar, "Ɗan jira ni kaɗan ko." Ya amsa da ba damuwa. Bai daɗe ba sai gashi ya da ya sallami direba, ya buɗe kamar in zai kama hannun bai zai fito da ita, sai ɗayan hannun nashi yake riƙe da jakarta. Nuna alamar turjewa ta yi, sai ya sa shi tsayawa cikin nutsuwa ya kalle ta. "Ko babu aure tsakanina da ke, kin san dai akwai zumunci, tunda ni ɗan uwanki ne kuma yayanki. Na roƙi darajar zumuncin da ke tsakaninmu, kar ki yi abin da zai ja hankalin mutane gare mu su fahimci wani abu." "To ai babba ya hana ni kaiwa yamma a waje, gashi kuma yanzu magariba ta kawo kai." Ɗaure fuska ya sosai ya tsare ta da idanun shi. "Matuƙar ina tare da ke, to umarnin Baba Manu kaɗai a kaina yake, ba a kanki ba, har ma babba. Mun fito tare da ke ne a matsayin mata da miji. Fitan mu tare da ke shine hujja. In muka je gida ni za a tambaya abin da yasa na riƙe ki muka yi dare ba ke ba, kin gane?" Bata amsa bai ci gaba da tafiya tana bin shi hamshakin ɗakin da ya kama musu, kamar yadda hotel ɗin na yake hamshaki, babu abin da babu a cikin shi. Ƙarfe 9:30 ta kusa, labaran ƙasa yake kallo cikin yanayi na nuna bai damu da damuwan da suka yi na dare ba. A lokacin ne Bahijja ta soma kuka. Ya ɗago ido ya kalle ta, "Menene ya faru?" Ya yi mata tambayan bai san menene damuwar ba. "Ka kai ni gida." Ya ce, "To ki ci abinci mu tafi." Ta sa hannu ta soma himma ta ci gaba saboda sanin da ta yi tamfar sai ta ci ne zai kai ta. Ta sake kallon shi, "Na ci na ƙoshi." Ya ce mata, "To dawo nan ki gani." Ya sa hannu ya cire hijabin da ke jikinta. "Ba fa dan ni su Baba Manu suka ɗinka miki wannan hijabin ba, sun ɗinka miki hijabin nan saboda sallah da zuwa unguwa ne. Amma idan muna tare ni da ke, babu maganar sa manyan hijabi haka, kin gane?" Bata amsa ba, ya sake zuba mata ido cikin nutsuwa tare da gyara mata wuyar rigarta akan kafaɗarta. "Tuntuni nake tambayar ki wa miki wannan ɗinkin, baki gaya min ba." "Ni ma ban sani ba, Adda Salamatu ce ta ɗebi kayan nan ta kai wa telolinta suka ɗinka min, yayi kyau sosai." Ta ce Suka ɗan yi shiru, ta sake samun damar da za ta ce mishi, "To yanzu mu je gidan mana, dare fa yayi." "Ai dare kan ya riga ya, Bahijja, 11 ne har da kwata, gidanmu da nisa.
Dole za mu kwana nan, gobe mu je gida in gaya wa Baba Manu ba laifinki ba ne, laifina ne. Sai ta soma kuka, kuka take sosai. Ya maza ya sa hannu biyu shure ta, ya gado da ita gadon da ke ɗakin. Wayyo, na tuba, ka yi haƙuri don Allah. Ta shiga bashi haƙuri yayin da jikinta ya kama wani irin ɓari kar kar kar. Bai saurare ta ba sai da ya gama tuɓe kayan da ke jikinta ya watsar da su gefe guda. Me kike tsoro ne kam dan Allah, Bahijja? Ya yi mata tambaya bayan ya kankame ta a jikin shi. Bata tanka mishi ba a wannan ranar duk haka kuma bata daina barin nan da take ba. Rufe idanunki kawai, abin ki ke bacci, kin ji? Ba zan yi miki komai ba. Don haka ba na buƙatar ki min hukuncin da kike yi min ne kawai. Ba zan miki komai ba sai da yardanki, kin ji ko? Shikenan. Dan ban saba ganin irin wannan hukunci a gidanmu ba. Washe gari a wajen hantsi Salim da Bahijja suka iso gida. Daga Baba Manu har Baffa Idi suna nan, babu wanda ya fita. A yanayi na girmama Salim ya tsugunna ya gaishe su, yayin da Bahijja ta yi tsumo tsumo ta wuce can cikin ɗakin Innauro ta hau gado ta kwanta, saboda lokacin da Salim bai mata komai ba. To amma kuma ba wani bacci ta yi ba. Baba, ni zan wuce anjima. Baba Manu ya bar abin da yake ya zuba ma wuri ɗaya ido cikin yanayi na sauraron abin da yake gaya mishi. Na'am, yana faɗin na'am yana sauraron shi cikin wani yanayi. Salim ya gyara zama ya ce, ni zan tafi anjima kaɗan. Za ka tafi? Cikin yanayi na nutsuwa ya ce mishi, eh, zan tafi. To ita fa? Ko ambaton sunanta bai yi ba, alamar dai ba abin da ya tsaya mishi a rai ba kenan. Cikin nutsuwa ya ce mishi, a'a, ita ban sani ba, ban san ko za ta tafi ba. Baka sani ba? Eh to, ai tun jiya ta ce ba za ta bi ni ba, shi yasa ne ma ban damu ba. Da sauri Baba Manu ya kwala kira. Ke wai ina Bahijja take ne? A hankali ta zo ta tsugunna daga baya. Kin gama shirinki ki bi mijinki ko kuma ya? Hankali a kwance ta ce, a'a baffa, ai dama ne na ce ba zan bi shi ba. Da sauri ya rarumi sanda ya kai mata duka, ta yi maza ta shige ɗaki da gudu tana kuka. Ba za ki bi shi ba? Kika je kika kwana da shi? Ka ga mini iya shege da ja'irar yarinya mara kunya. Za ki fito ki bar gidan nan ne ko kuwa sai na kakkarya ki? Ni na ɗauka ba kya son shi ne, shi yasa kika ce ba za ki bi shi ba, saboda tsabar iya shege. Ban san iya shege ba ne, mijin da ba kya so me kuma za ki tafi da shi ki kwana da shi a wani wuri? Kai ka kwanon nan kai kawo da Nauro take yi kan tafiyar ta Bahijja ne yasa suka kai azahar a gidan, amma duk da jimawan nasu hakan bai sa Baba Manu ya fita bar gidan ba sai da ya ga tafiyar tasu. Har lokacin bai daina faɗan da yake yi ba, ki bi shi ku kwana ku dawo ki ce wai ba za ki bi shi inda yake ba sai yanzu. Sai ya zo kenan za ki bi shi ku kwana, tsabar iya shege. To da wace uwar ta sake ka bi shi kuka? Yau na ga iya shege da rashin kunyan yaran zamani. Nauro ta ce, kai malam kenan kana ta maganan kwana kwana. Ya maza ce, eh din na yi mana, in ba iya shege ba menene haka? Wa ya sani ma ko ke kika shirya mata? Ai dama Idi ya ce komai aka gani ke ce. In banda abin shi, in banda ma iya shege bin shi ta yi, ai da bin shi ta yi babu wanda ya isa ya sa ta tafiya. Ina kallo, amma tunda ta je ta kwana a wurin shi, ai shikenan magana ta ƙare. Bakin ciki ya kama Bahijja domin kuwa ta gane abin da ya sa Salim ya yi abin da ya yi nan kenan. Yanzu ne ta fahimta wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin In Kunne Ya Ji, littafi na 9. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru a Adamawa bayan zuwan Salim. Yanzu dai magana ta kan kama zai tattari matarsa su koma. Don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza, mu je zuwa don jin yadda za ta kaya a littafin In Kunne Ya Ji. Aka ce gangar jiki ta tsira. To Allah ya sa mu ma namu kunnen ya ji. Wannan kenan. To a can garin Adanta kuwa, Salim yana isa Adanta tare da Bahijja, sai dai ba haka ya zaci abin ba. Gaba ɗaya ta ƙi sakewa ne ta yi duk abin da ya kamata na nutsuwa da kuma walwala. Ta ja ta tsaya kam akan ita babu shi babu ita, tunda da ya furta cewa ita ɗin yanzu ta yi ta cikalkala mishi al'amura.
To gashi ya bar ta ta yi zamanta a gida kusa da iyayensu yaƙi domin ta ci gaba da lalata mishi, dan kar ta ci gaba da lalata mishi al'amura. Yayi rarrashi har ya gaji ya zuba mata ido. Tsakaninta da Halima da yara hidima sosai cikin walwala da sakin jiki, ga sabgogin da ta zo musu da ita masu yawa, amma shi ta ƙi yarda ta buɗi baki ma ta yi wata magana da shi. To amma me take nufi ne da irin wannan abubuwa da take mishi, ƙiyayya ko kuma me? Yayi maza ya kau da wannan ƙiyayya domin ragewa kai damuwa. So take kawai ta sake komawa irin zaman da aka yi a baya. Wani ɓangare na zuciyar shi yake raya mishi hakan. Miƙewa ya nufi cikin ɗakin da take, tana can a kudundune a kan gado cikin hijabin nan nata. Zo ki ji Bahijja. Bai jira amsar da za ta bashi bai sa hannu ya shure ta, ya fito da ita falo inda ya zaunar da ita, ya koma gefe ya zauna. Bai ɓata lokaci a wajen kallon ta bai so mace mata, na gaji da irin wannan zama da kike so mu yi ta yi. Kuma ya zan yi ne don Allah Bahijja, menene laifina? Ko kuma in ce ta ina na yi kuskure, na yi miki kuskure? Shiru ta ƙi, ta ƙi yin magana, sai kawai ta sa kuka. Yana da kyau Bahijja ki yi kuka Bahijja, sai hakan zai ƙara fahimtar da ni abin da kike nufi. Kuma a halin yanzu ne na tsayarwa raina cewa in dai rarrashin ki zan yi babu dalili, babu gaira babu dalili, kawai shikenan ki rinƙa yi min kuka mai dalili, zan fi jin daɗin rarrashin ki. Duk da haka duk abin da kika san haƙƙina ne a kanki, ina so ki fara aiwatar mini da shi, ko ma menene haƙƙina. Ta yi saurin ƙasa da kukan nan nata tana sauraron kalaman shi cikin zuciyarta ko tunani take, me yake nufi da waɗannan maganganu nashi? Oho, ba zai yiwu ki ce mini baki san aure ba, tunda dai na riga na gane kina yi ne hakan, kuma na gane ne ma na gane ki, ni ina yi miki kallon ƙauyanci ne, ke kuma kina yi mini rashin sanin abin da ya kamace ni. Kin san shi ai, kin san kishi. Ta yi maza ta ɗago ido ta kalle shi, nan da nan suka cicciko za ta sake kuka. Ya maza ya ce, ashe ba kishi ba ne? Ashe ba kishi kika sani ba? To ki zo ki je. Ya jawo ta jikin shi ya kankame ta a ƙirjin shi. Karo na farko ya yi mata haka ba tare da ta nemi bijirewa ba. Ko baki san kishi ba, ai kin san mijin aurenki, kuma kin san aure. Ni fa namiji ne, su babba sun sha zaunar da ni suna min magana mai ƙarfi akan aure da riƙe iyali da haƙƙi da yake tsakanin miji da mata, haƙƙin mace akan mijinta, haƙƙin miji akan matarsa, matsayin miji da ya tsaya domin kare haƙoƙin iyalin shi, da yadda Ubangiji ya wakilta mala'iku su yi layi suna masa addu'a, suna roƙa mishi yalwata ta kowane wuri, Allah ya yalwata mishi da iyalin shi, ya kuma ƙuntatawa wanda ya ƙuntatawa iyalin shi da dai sauransu. Addu'o'in da suke ta yi mai iyali wanda ya tsaya kan iyalin shi kenan. Ni na san yadda suka koyar da ni, na san irin waɗannan al'amuran da aka koya mini, ke ma inna ba za su kasa nuna miki girma da matsayin miji ba. Ko babu komai, sanda na je gida tun ina ƙaramin yaro ake shirye-shiryen auren Adda Salamatu, na sha jin Innauro tana ce mata, shi aure girmama shi ake yi, shi aure girma ne da shi, ba a yi wa miji magana haka, ana yi mishi biyayya, ana kyautata mishi, in yayi umarni kuma ana bi, in yayi hani ana bari, in yayi kira za a amsa, saboda shi mai daraja ne. Shari'a ta ɗora mishi nauyi da ɗawainiya da kyautatawa da kulawa ga matar shi a karan kanshi. Banda haka kuma sai ta sanya ita mace aljanna ma a kan tafin kafar mijinta yake, cikin sauƙi take samu ko a sanadi ko a dalili na biyayyarta na aure. Kina so kenan a ce, kina so ki ce min ke ba su taɓa gaya miki irin wannan maganar ba? Cikin nutsuwa ta ce, sun gaya mini. To me yasa ba za ki yi min haka ba Bahijja? Ko kuwa dan kawai an baki ne ba tare da an shawarce ki ko kina sona ko ba kya sona ba? Me yasa hakan? Dan an yi miki haka ne? Ta yi maza ta ce mishi ya ji daɗi cikin ranshi domin ya gane bakin shi take yi ba. To dan Allah zan iya roƙon ki wani abu? Ta yi maza ta gyaɗa kai alamar zai iya roƙonta. To ki daina yawan kukan da kike yin nan, bana so kin ji. Ta gyaɗa kai. Ko ba kya kuka na san kina kewar gida, ni ma kuma ina haka. To amma kuma kin san duk yadda mace ta kai da son gida za ta bar shi ta je gidan aurenta, ko ba haka ba ne? Ta sake gyaɗa kai alamar hakan ne. To daga yau dan Allah kar in sake ganin hawaye a idonki in ba wata damuwa gare ki ba. Idan kina da ita zan fi so ne ma ki gaya mini maimakon kuka, sai mu magance damuwar tare.
Kin gane hakan? Ta ce eh. Ya riƙe ya miƙa hannayen shi zuwa fuskarta tare da faɗin, to tun da kin yi min alƙawari ba za ki sake takura ni ta hanyar yawan kuka ba, bari na ɓare miki wannan da suka zuba yanzu, kin ji? Ta sake cewa to. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka babu wata magana kafin ya sake kiran sunanta a hankali. Bahijja ta maza ta ce, na'am. Na sake aiki za ki yi mini? Da sauri ta ce mishi, zan yi maka aiki. To ki haɗa mai ruwan da zan yi wanka. Ta ce to. Cikin sauri ta miƙe ta yi banɗaki, yayin da shi kuma ya bi ta da kallo, zuciyar shi na raya mishi al'amura da dama game da ita. Akwai ƙuruciya mai yawa tare da ita, sai dai kuma matata ce, iyayenmu sun fi ni sanin ƙuruciyarta suka haɗa mu aure. Kalaman Baba Manu ne suka dawo mishi zuciyar shi, inda yake yawan nanata mishi kwanan da Bahijja ta bi shi suka yi tare. Hakan ne ya tabbatar wa Baba Manu ya yi zaton ba haka kawai suka je suka dawo ba, shi yasa ya tsananta. Cikin ran shi kuwa yake sake tunanin su baba ma ba su san zama kawai ake yi ba, to kenan idan ya yi a yanzu ba wani abu ba ne, bai kuma wani ƙware ta ba idan ya yi haka babu illa, illa dai iyaka dai yana jin tausayinta. Duk da tsaftar da ya san akwai a banɗakin, sai da ya ji tana ƙara wanke shi kafin ta shirya mishi ruwan wanka ta fito. Kin zuba mai ruwan? Ta ce eh, na zuba. To sannu. Ya wuce ta je wankan shi ya fito, daga shi sai farin tawul a jikin shi. Karo na farko da ya irin wannan bayyana a gabanta kenan. Ke ba za ki wankan ba ne? Kanta a sunkuye ta ce in kin yi ai zan iya gyara miki kanki yadda na ga inna tana miki. Ta sake cewa ya ce to shikenan tunda ba kya so. Rannan dai kwana suka yi tare kan katifa, yana kankame da ita a jikin shi kamar yadda ya kankame ta suka yi kwanciyar su a Silver Hotel. Ko tsananta shafar ta ma bai ba domin samun ƙara sakin jikinta da shi. Tun daga wannan lokaci Salim ya ɗauki mataki na kusanta kanshi ga matar shi ta hanyar tilasta mata mu'amaloli na wasanni dai iri-iri na ma'aurata tsakanin su, wadda ya haddasa nutsuwa da kusanci da shakuwa a tsakanin su ba kaɗan ba. Ita da kanta Bahijja sai da ta fahimci in baya nan ba ta jin daɗin gidan gaba ɗaya, maimakon da wadda zaman shi a gidan yake damunta, yake dalilin takurata. Bahijja, mu rinƙa yin girki mana, mu ma tunda muna da komai, kin ga kin iya girki, girki mai daɗi, dan Allah mu rinƙa yi, hakan zai fi da shi zaka ci zaka baiwa wani, wani ma har ya samu ƙaruwa. Me kika gani? Ta ce mishi to ba laifi. Tana faɗin to ɗin ya miƙe ya fita, sai gashi ya dawo da cefane. Kasancewar ta zo da garin kuka kuɓewa da na karkashi ya sa ya zauna. Ta yi musu tuwo mai kyau, miyar kuka da man shanu da yaji, ga kuma farfesun bindin saniya har da su Halima rannan ba su yi girkin dare ba. Abincin Bahijja suka ce, domin Salim ya riga ya gaya musu cewar Halima ta huta girki tun da amarya za ta yi farin girki. Bahijja sai Salim ya mai da hankali wajen koya mata amfani da na'urorin da ake amfani da su, yana kuma nuna mata ire-iren girke-girken da za ta da ya iya domin ta haɗa da nata sai su yi auki, wadda ta iya da wanda ya koya mata. Daga shi har ita a wannan lokaci suna cikin yanayi mai daɗi da kwanciyar hankali, wadda ya sa matuƙar ba aiki ne ya riƙe shi ba to aiki mai tsawo ba to ko ina ya je zai dawo gida, don ma dai har a yanzu al'amura ba su mishi kiliya sosai ba ne, kawai a matsayi yake akan al'amuran nan. Kwaɗayinta kuma ya kai matuƙa a zuciyar shi, iyaka dai yana dannewa ne don baya sanya wani abin da zai sa ta razana ko kuma ta tsorata da shi. Sai yana ganin gani kawai bari dai ya ɗan ƙara danne zuciyar shi tunda dai ai tashi ce, wata rana kuma sai labari. Banda wannan kuma ya sha ji ana cewa wai mahaƙurci mawadaci. Ita kanta Bahijja a wannan lokaci a wani al'amari take wadda bata san menene mafita a kan shi ba. Kusancin da ke tsakaninta da Salim yana mata daɗi sosai, to amma kuma tana cikin wani al'amari na yawan ganin abubuwa a tare da ita waɗanda suke fito mata a sanadin wasannin da yake mata. A gida a karatun da ta yi ta san akwai abin da ke fitowa tsarki kawai wadda yana wadatar da shi, akwai kuma wanda sai an yi wanka. Damuwarta ita ce wanne ne na tsarkin, wanne ne na wanka, tunda ta iya duba abubuwan da za ta yi, har yanzu bata tantance su ba. Za ta yi ta zama a haka ne ko kuwa tambayar Halima za ta yi da suke mu'amala ta zumunci sosai, za ta tambaya a matsayinta na 'yar uwarta mace.
Kuma wadda ta fita, ko kuma mijinta za ta tambaya, wadda kullum yake gaya mata cewar ta ɗauka shi da ita duk abu ɗaya ne, shi ya fi kowa kusanci da ita. Ta ɗan yi shiru tana tunani a zuciyarta na wani lokaci kafin nan ita da kanta ta ji kunyar kanta ta kama ta. To ma ta ina za ta faro ne in ma za ta yi tambayar? Kai, tana jin kunya daga Halima har shi mijin nata ba za ta iya ba. Da dai a gida take za ta tambayi mahaifiyarta, don ita ta karantar da ita dukkanin al'amura na game da hukunce-hukuncen wanka da kuma al'ada. Ta gaya mata cewa babu kunya ko jin nauyi akan abin da ya shafi addini muddin hakan ne. Kan haka ne sai ta tsayar wa ranta cewar gara kawai kullum idan ta ga wani abin ta yi wanka, zai fiye mata sauƙi akan ta zauna cikin shakku. Rannan tun da Salim ya bar gida da safe bai dawo gida ba sai wajen 9 na dare. A gajiye ya dawo, yana ganin Bahijja ya watsake. Me yasa kika yi kuka har idanunki suka kumbura? Suka sake zubuwa shar ya Salam, me ya faru? Da ƙyar ya samu ta ce mishi, ba kai ne ba, tun da ka fita baka dawo ba. Hannu biyu ya sa ya dafe kanshi da su. Yi haƙuri don Allah, mantiya ne ban gaya miki ba, yau Litini ne kuma ƙarshen wata ne. Mun yi mitin ne tare da shugabanninmu, kowa ya bayar da bayani akan abin da ya shafi ofishinsa don a sani riba aka samu ko kuma faɗuwa. Kin san aikin banki, Bahijja. Ya dakatar da wani bayani, ya jawo kusa da shi ita, ya jawo ta ya kankame ta a jikin shi. Ki haƙuri Bahijja, ban san zaki damu haka ba, ki haƙuri kin ji. Ya ji daɗin yadda ya gane a yanzu dai ta damu da shi da kuma abubuwa da saurin karɓan haƙurin da ta yi. Me da me kika ci yau da bana gidan nan? Shiru ta yi. Kar da yake ce min baki ci komai ba. Ya miƙe da sauri ya nufi kicin domin duba abubuwan da ta girka, babu wata alama da ta nuna an taɓa su. Kina nufin idan baki ganni ba za ki ta zama da yunwa, Bahijja? Barin komai ya sa ta a gaba sai da ya ba ta abinci ya tabbatar ta ƙoshi sosai, sannan ya kalle ta cikin nutsuwa ce mata, ki wanka na ji ɗumin jikinki. Ba ta yi musu ba domin ya riga ta ya sabar da ita, ya sabar mata hakan, ya saba mata da bin umarnin shi. Tana ɗaki tana shafa mai, ya riga ya shiga ya yi nashi wankan ya fito. In kin gama ki zo ki mai rakiya. Bahijja ta ce mishi to. Murmushi mai gamsarwa ya saboda ganin kwalliyar da ta yi, ga kamshinta mai daɗi. Cikin nutsuwa ya kalle ta ya ce, ɗauko hijabin ki ki ɗora kan kwalliyar nan, ni kaɗai ya kamata na gani. Ko kuwa? Ta ce haka ne. A hanya suna tafiya zuciyar shi na tunani kafin tahowar shi gida, burin shi kan irin gajiyar da ya taho da ita bai wuce ya wanka ya miƙe ya kwanta ya bacci mai nauyi wadda zai zamo sanadi na watsakewar gajiyar shi ba, saboda ya samu kuzari na fuskantar aikin shi na gobe. Kai, amma garin nan ana yawan ruwa. Maganar ce wadda ta yi dalilin katsewar tunanin shi, ya ɗan juyo gare ta. Shi yasa garin nan baya rabo da ni'ima, gashi nan da yanayi mai daɗi kowane lokaci. Ta ce eh, sai dai kuma yana takurawa. Bai kalle ta bai ce, me yake takura ki? Ya ɗan juyo kaɗan ya kalle ta. Ke da baki yawan zuwa ko ina, balle ki ce kina yana takura ki. Sannan kuma ai ruwa ni'ima ne Bahijja. Iyaka dai ne na san yana yawan ƙara min sha'awa, ta nan ne kawai nake ji ina takura. Ke kuma na san ba haka ba ne ko? Bata sake tankawa maganar nashi ba har suka isa wurin Jinjiri Mai Tsire suka je. Gaba ɗaya wurin ya sauya daga yanayin da ta san shi. An yi matuƙar ƙara gyara wurin ta hanyar gina wani tafkekin gini wadda aka yi na gilashi ta ciki da waje, duka kana ganin komai. Ga kuma kujeru da aka zuba a ciki wadda daga waje kana ganin su tare da mutanen da suke ciki. Jinjiri ya hango motar Salim, ya bar abin da yake ya taho wurin shi. Salim ya ƙi sauke gilashin ne ta inda ya tsaya ɗin, sai da ya gaji ya zagayo ta inda Salim yake zaune. Yana ganin shi ta wurin sai ya sauke gilashin wurin cikin yanayin murmushi ya ce mishi, ka je ka tsaya a can dan kawai na sauke gilashin wurin ka gane min matata ko? Jinjiri ya kyalkyale da dariya ce, ai ban san tana ciki ba Oga Salim, dan haka tuba nake, ina wuni? Sau biyu ya faɗi haka kafin Bahijja ta amsa mishi a dalilin maganar da Salim ya yi mata, ana gaishe ki fa. Jinjiri ya maza ya dawo da nutsuwar shi wurin Salim. Ai gaba ɗaya yarinyar nan ta sauya mai gida Salim, ta zama cikakkiyar mace mai ƙwarjini. Kai, gidan miji da gyara yake in har aka ce an yi dace da mijin ƙwarai. Salim ya harare shi, to malam ja da baya ne na fito, so nake.
Ba na so kai ta kallo min matata. Cikin zuciyar shi kawai sai ya ji daɗin kalaman da Jinjire akan Bahijja. Jinjire sun koyo da kanshi zuwa cikin motar bayan ya kawo wa Salim ɗin gashin da aka yi mishi na hanta kamar haka. Amarya, ki ƙara yi mana godiya a wajen mai gida, dan gaba ɗaya aikin nan da kika gani shi ya yi mana. Salim ya harare shi ya ce, a'a, to ai sai ka shiga yin sai ka yi ƙarya kuma. Jinjire murmushi ya ce, mai gida Salim, ai abin da ka yi iyaninka wanda muka yi, in banda an yi dace da tsayuwarka akan aikin nan da ba a yi shi ba. Ni dai na yi maka hiran aikin nan ne akan shi ne burina na gaba idan na samu hali, sai kawai ka kawo dukiya ka bayar ka ce a yi. Kawo mata kazar da ka ce ana gasa mata za ta je gida. Ya ce yanzu kuwa ma za a kawo. Ai ana kawowa suka tafi. A gida ko Salim da Bahijja suna kan katifar su, duk wani abin da zai yi domin samun nutsuwa kamar yadda ya saba yi bai samu yi ba. Yau kan dai bai jin kamar zai iya tsaida wasannin nan nasu a yadda ya saba tsaida su. Bahijja ya kira sunanta a hankali, sai dai bata amsa ba saboda yanayin da ita ma take ciki na kaiwa matuƙa a cikin yanayin galabaita, domin ta kai ƙololuwa. Ina so mu ƙara kusantar juna Bahijja, ina so mu ƙara son junanmu, mu ƙara samun nutsuwa ta hanyar ƙara mai da kanmu wuri wuri ɗaya kuma mu zama abu ɗaya. Bata tanka mishi ba in banda ƙara shigewa jikin shi da ta yi. Babu alamar za ta yi mishi magana, duk wani abin da zai yi a lokacin hakan ya ƙara mishi ƙarfi da kuzari tare da shi. In kin ji kamar zan ƙware ki, ki gaya mini, zan sassauta miki. Shiru ta bata tanka ba, duk da ƙoƙari da game da jarumtaka mai yawa da ta nuna bata iya yunƙurin haƙurin da ya samu haƙuri har ya samu ya kai ga cimma burin shi ba. Ya haƙura ne saboda alƙawarin da ya ba zai yi mata da ƙarfi ba sai da yardanta. Sai dai tun daga wannan ranar sai ya mai da himma wajen ganin ya cimma haƙon shi na mai da ita matar shi sosai yadda zai samu nutsuwa tare da ita. Kai hakan sai da ya zama na mafi yawancin lokaci in yana gida, ko da ba lokacin ko ba dare ba ne, zai ce mata, zo ki ji Bahijja, zo ki gani, zo ki ji abin da zan gaya miki. In ma ya ga kamar za ta bijire mishi, sai dai ya shiga rarrashinta tare da faɗin, Bahijja, ki haƙuri. In kika ce a'a, ina iya haƙuri, zan yi miki adalci. Ba za ki lura nima da irin haƙurin da nake da ƙoƙarina ba. A ƙanƙanin lokacin da bai ɗebe bai fi makonni masu yawa ba, sai ya mai da ita yanda yake son ganinta. Ya zamana ya mai da ita irin yadda yake son ya gani, yadda ya dace ta zama, ta hanya mai sauƙi ba tare da ya gwada mata rashin haƙurin da zai ji mata wani ciwo da zai zama na damuwa a gare ta ba. A wannan lokacin bai yiwuwa Salim ya ce zai iya kwatanta halin da yake ciki a kan lamarin auren shi, domin abin ba magana. Abu guda ɗaya dai kullum yana ƙara gaya wa zuciyar shi shine girma da darajar iyaye yawa take gare shi. A duk lokacin da ya wannan tunani kuwa, yakan gaggauta nema musu rahama wurin Ubangiji tsakaninsu da shi, domin shi kaɗai ya san abin da ya sha da daɗi. Kuma ya ƙara ƙudurtawa a ran shi cewa zai yi komai ko zai ba da komai domin ganin ya kyautata musu abin da ya mishi da suna rayuwa. Bahijja ita da kanta ta san a yanzu kam ta yi aure, kuma ta san ta yi dace da miji na ƙwarai, mai alheri da kyautatawa, mai tausayi game da sanin ya kamata. Don haka kullum cikin girmama shi take yi iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin ta kyautata mishi, ta ji daɗin aurenta. Yanzu kam ta san menene aure. Gaskiya yanzu ta yadda aure ni'ima ne, aure daɗi gare shi. Hakan ya kasance rayuwarsu cikin farin ciki da walwala. Rannan tana kicin ɗinta, ƙoƙari take ta shirya miyar da take buƙata, don abin da ya ce mata zai ci kenan, miyar sakwara, wai tuwon sakwara, sakwarar doya. Tana cikin aikinta ne ta ji ihu a waje. Tana cikin aiki ne ta ji ihun nan tun cikin dare kuma ake kurma wannan ihu. Kasancewar Salim yana nan a gida nisa, duk ihun da ake ta yi har aka gama bata leƙa ba. Bai ma yarda ta mishi maganar ba, duk da dai shi ya fita ya leƙa dawo. Ihun da ta sake ji an kurma ne yasa ta tsallake girkin da take da gudu ta fita don kallon abin da ke faruwa. Can ne ta hango Halima Don haka ita ma ta isa inda take ta nufa. Dambe ake ta tafkawa tsakanin wata mace wadda Bahijja ta san dai matar gidan ce, don ita ɗin har 'ya'ya ne da ita wanda su dukkaninsu sun san juna, da wata kuma mata wadda daban kowa ya san ba 'yar gidan ba ce shigowa ta yi. Ba dambe ne tsakanin 'yar gida da baƙuwar da ta yi ƙarfin halin shigowa shine fi komai baiwa Bahijja mamaki. Ba wannan ba ne face irin shigar da baƙuwa da mijin 'yar gida yake yi yana ta taya ta dukan matar shi. Karuwar shi ce ya je ya kawo ta saboda ya tura matar shi wata unguwa wai ta je ta kwana. Bai san ta gane manufar shi ba ne na tura ta unguwar, shine ita kuma ta dawo cikin dare ta same su. Tun jiya da daddare ake wannan damben, har yanzu bai kare ba, saboda mijin ya ce wai sai dai ta tafi garin su ta bar karuwan nan ta ɗanɗana ita ma, ita kuma ta ce babu inda za ta je. Sa'a ce ta samu wurin matar inda ta samu ta fisge zanin da ke ɗaure a jikin mai gida. Iyalin shi suka bayyana waje, wuri ne ya haure da ihu, yayin da shi kuma ya arci na kare zuwa ɗaki, yayin da ita kuma matar gidan ta samu dama ta koma kan baƙuwar gidan gadan-gadan ta yi mata shegen duka. Jikin Bahijja bari yake yi, bata taɓa ganin tsaraici ko tashin hankali irin haka ba. Yanzu ya za a yi a raba su? Yanzu wannan abin in za su kashe kansu ya za a yi kenan? Hankalin Halima kwance ta ce mata, toki to wa kika ga zai yi wannan rabo? Dukkaninmu mata ne sai yara, sannan kuma kin san faɗan su ba irin namu ba ne. Matan su sun riga sun saba da irin wannan gwagwarmaya da su da mazajen su, ba wani fin ƙarfin su ko kuma jarumtaka suka fi su ba. Mu ne nan da muka kasance a gida mu ake nemowa a kawo mana. Maman Kabir ta yi maza ta juya inda ta ji kiran Salim a tsaye daga nesa. Kafin ya yi mata magana ta san menene, saboda yanayin fuskan shi da ta gani. Da gudu ta yi ɗakinta ta turo ƙofa ta rufe. Takaici ya kama Salim cikin zuciyar shi yana tunanin, ka duba ka ga nutsuwar maman Kabir da nake gani, amma wai ita ma tana wurin nan tana kallon wannan aikin banzan da ake. Yana tsaye a wurin yayi waya wa makwabcinsu ya shigo, baban Ciboy ya shigo ya raba faɗan kafin ya juya ya koma wurin shi, ya bar su suna mai da bayanin yadda aka yi. A ƙofar ɗakin barandan ya samu Bahijja tana tsaye tana kuka, duk da ta baro wurin a dalilin ganin shi da ta yi bata samu shiga ɗakin ba, ta zauna saboda turnikewa da ɗakin da ya yi da hayaƙi ga ƙauri mai gauraye da yaji mai sarƙafe wuya da hanci wadda yake haddasa attishawa mara daɗi. Wuce ta yi shige ɗakin, don haka ita ma ta bi bayan shi. Ƙofofi da windodi da labulaye na baya ya zuge su, kowane tukunya a ƙasa ya sauke su, girkin kuma ya sannan ya kashe wutan girkin. Ta kalle shi cikin tsoro saboda yanayin da ta gani a tare da shi. Ka yi haƙuri. In yi haƙuri? Ta ce eh, ka yi haƙuri. Da me zan yi haƙurin? Ta sun koyar da idonta domin kauce ma kallon da yake mata ba za ta iya ba. Ta ce mishi, da girkin da na ƙona maka, ka yi haƙuri don Allah. Haushi ya yi mugun ƙara kama shi ba kaɗan ba. Ji ya yi kamar ya rufe ta da duka ko zai samu sauƙin ɓacin rai tare da shi. In yi haƙuri da abin da kika ƙona shine haƙurin da zaki bani, Bahijja? Wace irin magana kike wannan? Wannan wani irin rashin hankali ne? Abincin da kika ƙona fa nawa ne, amma gidan da kika kunna wutar lantarki kika ɗora kayan miya da manja kika fita kika bar su suna ƙonewa fa gidana ne? Ya zuba mata ido cike da takaici yana kallon ta cikin nutsuwa ce mata, ba wai nawa ba ne Bahijja. Gidan nan da kike gani haya nake yi a cikin shi. Su kuma da kike kallon su mutanen nan ba su san tsautsayi ko kaddara ba a rayuwa, komai sun fi yadda da cewar ganganci ne. Banda haka kuma na barki a ɗaki na zo na same ki a waje. A iya sani na ko wurin maman Kabir zaki shiga kina sanar da ni don karki ha'ince ni. Sai kuma in zo in same ki a waje kina tsaye tsirara babu hijabi a jikinki. Wannan wani irin iskanci ne, Bahijja? Kuka Bahijja ta yi sosai, amma Salim bai saurara akan faɗan da yake ba. Wani abin arziki ne a cikin faɗa? Menene abin kallo a faɗa da har za a fita a je a tsaya ana kallo? Ke ba rabo zaki ba. Kallon faɗa? Me abin kallo a faɗa? To 'yan sanda suka zo za su haɗa har da ke su tafi kenan? Faɗan ya yi mata tsanani da yawa, ba ta jin shi, bata ma san haka ba, bata saba ba, balle kuma a ce ita ake yi wa faɗa.
Gashi ta yi kuka ta gaji, bai daina faɗan ba. Ita bata saba da irin wannan faɗa ba, don haka ne da sai ta samu sauƙin shiru. Ta ɗago ido cikin nutsuwa ta ce mishi, "Ka kai ni gida wajen su Babba." Bakin cikinta ne ya sake kama shi Salim, ya kama Salim. Me wannan take nufi da wannan maganar ta? Cikin zuciyar shi yake wannan tunani. Ta yi zaton bai ji maganar da kyau ba ne, saboda ganin da ta yi ko motsi bai yi ba, balle ya yi wani motsin da zai nuna mata ya ji maganar. Don haka ta sake nanatawa, "Ka kai ni wurin su Babba." "In kai ki wurin su Babba sai me dan na kai ki? Kina ganin kamar ba zan iya rayuwa ba ne in babu ke? Ba zan rayu ne kaɗai ba? Kina nufin dan kar ki ce dan kin ce in kai ki gida shine haka, dan kin yi min laifi sai kar na yi miki faɗa saboda rashin hankali? Kin wulaƙanta ni, kin zuba sai in zuba miki ido kina abin da kika ga dama. Ba zan iya ba Bahijja, ba ma haka nake ba. Don haka ki shirya mu je na kai ki duk inda kike buƙata. Ki je ki zauna da mutanen da kike so. In ya so ni na dawo ni din na faɗi na mutu, ko kuma na gaji na kasa aiwatar da aikina da komai saboda ɓacin ran da na rasa ki. Ina ce shi kenan buƙatar ki ta biya." Ya miƙe ya fice ya barta ita kaɗai a ɗakin tana ta faman kukanta. Kusan awa guda da fitar shi sannan ya sake dawowa. A lokacin kuma yanayin fuskan shi ya sauya, fushin da ke tattare da shi ya ragu. Iyayenmu ba su yi ma 'ya'ya faɗa mai tsanani, ba su saba ba. Mafi yawanci lamuransu ya fi tafiya ne akan nasiha. Abin da ke kai kawo a zuciyar shi kenan shi ma. Bahijja tana zaune a inda ya barta har wannan lokaci kuka take, hawayen nan sun ƙi yankewa a idanunta. Yanzu tunaninta ya fi damunta ne nisan da yake tsakaninta da gida da iyayenta, wadda bata san ranar da za ta sake ganin su ba, ƙannenta da kuma ƙawayenta da ƴan uwa. Tsugunnawa ya a gabanta, ya sa hannun shi duka biyu ya share mata hawayen da suke zuba. "Ki haƙuri Bahijja, ki shiru. Aure ya gaji haka, ya kuma gaji abin da ya fi haka ma. Ki zo mu zauna mu yi magana. Dama shi aure haka yake, zo mu zauna zo mu saɓa. Na san kin san irin wannan magana, kuma na san kin saba jin wannan magana a bakin su inna." Bata tanka mishi ba. "Ki haƙuri, ki daina kukan nan, sai mu yi magana, tunda yanzu mun fahimci, za mu fahimci juna. Ki haƙuri." Ya sake ba da haƙuri daidai lokacin da ya kama hannunta ya ɗaga ta. "Mu je ki wanka ki ji sauƙi tare da ke." Cikin hikima ya san yadda aka yi ya dawo da ita cikin nutsuwarta. "To yanzu dai zo ki ji abin da zan gaya miki." Ya faɗi haka lokacin da ya ɗauko ta ya kifa ta kan ƙirjin shi. Ta yi maza ta ƙara kwantar da kai, ta yi limo a kan ƙirjin nan nashi domin kauce ma idanun shi da kallon da yake mata. "Kina ji ko?" Ta ce mishi eh, saboda ya san tana sauraron shi. "Nan gaba ko me zai faru tsakaninmu, kar ki sake ce na kai ki gida, sai na ga kamar baki sona ne. Ki nuna mini baki damu da ni ba, ni kaɗai nake ta haukana da damuwa a kanki. Kin gane hakan?" Ta ce mishi eh, na gane. "Sannan in har na fita baki ce min zaki fita ba, zan fi jin daɗi idan na dawo na same ki a inda na barki. Iyayenmu matan aure ne na kulle, sai kuma kawai na zo na same ki a cikin mutane, a cikin gidan nan, a cikin gidan da kowane kare da doki zai iya shigowa kai tsaye, babu wani doka da oda, babu hijabi a tare da ke, sannan a ce raina ba zai ɓaci ba Bahijja? In na yi haka, ke ma za ki yi tunanin ko su Baffa ne ba su ne suka haifen ba." A hankali ta ce mishi, "Amma ai su Baffa ba su mana faɗa haka." Ya yi murmushi ya ɗora hannun shi kan gashin kanta yana wasa da shi, ya ce, "Haka ne, kin san su Baffa lamarin su daban ne, amma ina ga kin san su ko Bahijja, rashin sa hijabinki shi ya ɓata mere. Lokacin da kika je kika tsaya, ina iya yi miki magana a kan shi idan muna tare, amma za ki fita sai ki sa hijabi." Ta ce to. Washe gari da safe, kasancewar ranar Lahadi ce, Salim yana gida zaune a falon shi tare da Bahijja. Karyawa suke yi a dalilin Jibril da ya sammakon barin gida akan uzurin da ya bashi zai je ya ga iyayen shi. Singileti da gajeren wando ne a jikin shi, yayin da ta ita kuma ta tsaya ta yi kulliya mai kyau cikin zanin atamfa. Kwan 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 kwan. Aka sake kwan kwan kwan. "Yes." Salim ya faɗi haka tare da miƙewa zuwa inda ya ji kwankwankwan ɗin, duk da muryar mace ya ji. Daga nesa ya tsaya yana sauraron ta, duk da dai ya santa. Cikin ladabi ta gaishe shi ya amsa, sai ta ce mishi, "Na you I come see, oga." Ya ɗan ja da baya ya ce mata, "To shigo mana." Ya koma ciki, ta bi shi suka gaisa da Bahijja. Har lokacin gashin kanta a mimmiƙe yake a tsaye, Kamar gidan ungulu, alamar babu nutsuwa ko hankali ya tare da ita. "Oga, na Obi say make I take children go." Salim ya kalle ta cikin yanayin kulawa. "Har yanzu rikicin naku bai ƙare ba ne?" Salim ya kalle ta cikin yanayin kulawa da nutsuwa ya ce mata, "A'a, har yanzu rikicin naku bai ƙare ba ne?" Ta soma za ta yi kuka tana magana cikin tsananin damuwa, tausayinta ya ƙara kama Bahijja ba kaɗan kaɗan ba. Wai duk abin nan da aka yi mata, wai ita ce wai mai son zama? Ina Obin yake? Ta maza ta ce yana ɗaki. Ya ce, "To kira mini shi ya zo." Ta maza ta fita. Bahijja ta miƙe da nufin shiga ɗaki. Ya ce mata, "I zamanki, amma dawo nan ta bayana." Mu'amalar da yake tsakanin su ta ungo da gashi tsakanin Salim da sauran abokanan zaman shi na gidan nesa yake da matuƙar mutunci da kirki a wurinsu da tasiri. "Good morning, Alhaji." "Good morning, Obi." Ya nuna mishi wuri. "To zauna mana." Tana ya zauna kamar yadda matar tashi ta zauna. "Yayi haka Obi, yayi haka matarka Obi? Mata da ‘ya'ya har biyu, wai ka ce dole ta kwashe su ta tafi akan wata wadda babu wani abu tsakaninku?" Obi ya gyara zama ya ce, "Ai dukkanin su ɗaya ne." Da sauri Salim ya tambaye shi, "Dukkanin su ɗaya kamar yaya?" Ya ce, "Dukkanin su ɗaya, no be marry, I marry her, na just like that we stay." Bahijja ta zaro ido tana leƙen Obi daga bayan mijin nata, yayin da ita kuma matar Obi ta soma kuka tana faɗin, "Hu Chineke, the kind cry wey my mama cry for Obi na only God no one." Ta gyaɗa kai tana ta surutu, tana ta surutunta, tana taya Obi sauraron abin da Salim ke faɗi. "Ko baka aurenta, ai dole za ku zauna tsakaninku, ai kuma ba za ka haɗa ta da wata ba, tun da dai ita ka ga har da haihuwa tsakaninku." A ya ɗan ja kalmar wu kafin ya ce, "Ai ita ce ta ce ba ‘'ya'yana ba ne na jini, ta gaya mini ubansu wai ɗan iska ne yana can." Salim ya katse shi akan kwatancin da yake shirin yi mishi. "A'a, ba za ka saurari irin waɗannan maganganu ba Obi, kai ka san ‘'ya'yanka ne su ma, mata da kake ganin su nan dukkanin su irin su ya ɓaci, babu maganganun da ba za su faɗa ba, dan haka ka bar wannan zancen. Ni fushi ta yi ya sa ta faɗi hakan, ai fushi ta yi ta faɗi haka." Da sauri matar Obi ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, fushi ta yi mana." Bahijja ta zuba mata ido tana kallon ta cikin tsananin mamaki. A zuciyarta kuma ta ce, "Ai ba ki ga komai ba tukunna, tun da dai haka kuke. Ka yi haƙuri Obi, maganar ta ƙare a haka ne. Ke ma madan ki je ku kula da yara, faɗa ya ƙare, kar ku ƙara faɗa, ku zauna lafiya. To ɗaya matar fa?" Ta yi tambaya daidai lokacin da ta yi yunƙurin tashi. Salim ya kalle ta, "Ki je wurin ki ki zauna, zan yi magana da Obi." Ta ce to. Ta yi mishi godiya ta tafi. Tana barin ɗakin Salim ya kalli Obi ya ce mishi, "Dubi yadda ka kumbura wa matarka fuska da duka, wani irin mutum ne kai da baka da tausayi?" Obi ya gyara zama ya ce, "Oga, Oga say no be marry, I marry her." Salim ya ɓata ido ya ce masa, "Amma shekaran ku nawa kuna tare da ita?" Ya ce, "Shekara 4." "To shekara 4n nan na kore ta, ka kore ta, ta ƙi tafiya, kai mugu ne fa. Shekara 4n na kore ta, ita ma ta ƙi tafiya, she be wicked. Mugunta ne da ita." "A'a Obi, ba mugunta ba ne, son ka take yi. Ina laifinta don tana son ka? Tana haƙuri da kai ne. Kai ga kyawawan ‘'ya'ya da ta haifa muku. Ita wancan ɗin ka je ka san yadda ka yi, yadda za ka yi da ita ta bar wannan ta zauna da ‘'ya'yanta. Kar na sake jin wata magana ta taso, ka ji ko? Ka yi haƙuri, kar ka yi wani magana. Kowa da ka gan shi da matan shi haƙuri yake in ya biye kowa ka gani haƙuri yake, in ka biye wa mata sai a rinƙa jin tsakaninku kullum. Ka daina bari ana jin tsakaninka da iyalinka, kaji? Ka ɗauki wannan ka je ka sayi, ka yi muku cefane, ka kawo ta yi girki maza, kaji? Thank you, Alhaji, thank you, Alhaji, thank you very much. Na only God go reward you."
Ya ɗauki kuɗi ya fita yana barin ɗakin. Bahijja ta kalli Salim cikin nutsuwa ta ce mishi, dama wai ana irin wannan zama ne tsakanin mace da namiji ba tare da aure ba? Bai kalle ta ba ya ce, ayya, to me yasa kika bari suka tafi baki tambaye su ba? Jin haka yasa ta ja bakinta ta yi shiru, bata ƙara magana ba, shi kuma sai ya taya ta yin shirun kawai. Kai dai ya kasance yau dai wace rana ce haka ka iso ofis a wannan lokaci? Nan sun ne ta mishi tambaya tana mai ƙara kallon agogon da ke ɗaure a hannunta domin ƙara tabbatar da lokaci. Ya ɗan yi tsaki cikin yanayi na nuna damuwa, ai ba zuwa na na zauna ba nan sun, matsala nake da shi a gida, zuwa na na roƙe ki ki taimaka min ki gaya musu cewar ni fa bani da lafiya. Nan sun ta galla mishi uban harara, za ka yi matsala a gida mana, tunda ka samu yar ƙanƙanuwar yarinya ka ajiye kana abin da ka ga dama da ita. Yayi maza ya ɗaure fiska, ai ke kin ji matsala ta da ke, kin ji irin maganar taki kuma. Ta ce ai gaskiya ne na faɗa, dole mana ka saba mu'amala da 'yan matanka yaushe. Yayi maza ya dakatar da ita, da Allah da na min irin waɗannan kalaman, matata daban, matata da ta daina yi min irin waɗannan kalaman, matata ce abin da na ce ki yi mini kawai ki min, matata kuma daban, wadda ya shafi aikinmu ne ni da ke, ki gaya musu ban da lafiya, za ki yi min ko ba za ki ba? Nan sun ta ce to gaskiya dai ba zan iya ba Mr. Salim, domin na gaji da bayar da report akan rashin lafiyarka. Ka yi sa'a suna nan a halin yanzu dukkaninsu, board direction ɗin duka suna nan, directorates duka sun iso, sai ka haura da kanka ka gaya musu, in kuma ka manta zan tuna maka, yau ce ranar da za ka yi presenting ɗin komai na kanka. Da sauri ya ɗibi takardun shi tare da laptop ya haura sama zuwa can inda babban ɗakin taron su yake, bai sauko ba sai wajen 12:15. Cikin farin ciki da walwala akan ya bayar da report mai kyau da gamsarwa, gaba ɗaya shugabannin sun yaba da aikin shi. Inan son ta taimake shi ta tsare mishi sauran domin nuna bari ya je gida ya duba yarinyar nan, na baro ta tana ciwon ciki na al'ada, ban san dalili ba, haka kawai nake jin yawan faɗuwan gaba. Bai jira amsar ta bai akan abin da za ta bayar ba, za ta duba ko ba za ta duba mishi ba, ya yi gaba ya fice daga ofishin ɗin. Tafiya yake kan sanyi kan hanya cikin wani yanayi, gaban shi na yawan faɗuwa, hannayen shi da ke kan steering mota nan da nan ya zuba musu ido sai ya ga bari kawai suke. Wai me ke shirin samu na haka ne? Tambayar da ta zo cikin zuciyar shi kenan. Da sauri ya kama karanto addu'o'i na neman tsari da neman sauƙi daga wurin Rabbi samawati. Iyayen shi a gida suka faɗo mishi, ko wani abu ne ya same su. Ya yi maza ya kauda wannan tunani, suna nan lafiya. Ya sake jaddada hakan a zuciyar shi tare da roƙon Ubangiji ya tsare mishi su ya kuma ƙara musu lafiya. Bahijja tana kwance kan katifan da ke ɗakin su cikin nutsuwa, duk ta yi ta fama da ciwon ciki, alama al'adar ta ne take bisa hanya. A yanzu ita ɗin ƙalau ɗin take son ta ji ta domin ya ɗallafa mata. Kwanta ki baccin ki, kada ki kuskura ki tashi ki wani aiki, idan na dawo na tashi dawowa zan zo mana da abincin da za mu ci. Kalaman Salim ne suka sake faɗo mata na wannan lokaci da yake shirin barin gida domin zuwa ofis da safe ɗazu yake mata. Ta mai da idanunta kan agogo don ganin lokaci, 11 ne da rabi. Cikin nutsuwa ta miƙe saboda sanin da ta yi zai iya shigowa gida a yanzu a kowane lokaci, tun da ya ce zai kawo abin da za a ci. Don haka bari kawai ta yi aikin komai, kar ta yi komai, ta yi wanka ta gyara jikinta, in ya zo ya ji daɗi a zuciyar shi. Lokaci mai tsawo ta ɗauka tana wanka saboda wanke nan wanke can saboda gashin kanta da ya taya ta tsefewa a daren jiya. Tana fitowa ta soma busar da shi ta hanyar amfani da diraya, dalilin da ta riga ta taje shi tun ajiyan ɗin. Bayan da ta zauna a banɗaki ma ta ƙara gyara shi, ta shafe jikinta da mai mai daɗi wadda Salim ya koya mata amfani da shi. Ta jawo doguwar rigar ta baka ta sa da nufin ta gama gyara gashin kanta kafin ta yi kwalliyar da take shirin yi kuma. Hannayenta tana tsaye a gaban madubi sanda ta ji motsi wadda ya tabbatar mata da cewa an shigo ɗakin nata ne. Kar da har ya dawo ne bata tsata ba. Zuciyarta ne ta raya mata haka. Da sauri ta fito falon domin ganin ko shi ne. Mace ta gani a tsaye cikin wani irin yanayi wadda ya matuƙar firgitar da ita, sai dai bata yadda ta nuna tsoronta a sarari ba. Don haka suka zuba wa juna ido na wani lokaci. Bahijja tana kallonta tare da karanto addu'o'i a zuciyarta, yayin da ita kuma matan take mata wani irin kallo na tsananin kishi da ƙiyayya mai tsanani. Ita ya samu har ya ƙi ne. Ita ce yarinyar da ya ce mini baya son ta, da ƙyar ya karɓo ta saboda ƙarya baya son ta, babu abin da zai yi da ita.
Ƙuruciyarta da yarintanta ya yi yawa da ita ta same ni a ciki, ya ƙara tunzura ta. Bahijja ta yi nufin kau da kallon nan nasu ta hanyar mata magana. Kin shigo mini gida ba tare da kin nemi izini na ba. Kin tsaya kina kallo na. Wace ce ke? Maganar da ta kenan ta dawo da baƙuwar daga dogon tunanin da ta tafi. Nan take ta sa hannu ta ɗauke Bahijja da wani rikitacce gigitaccen marin da bata taɓa jin irin shi ba. Abin da ya dalilin da ya sa Bahijja ta yi maza ta dafe kanta da hannunta duka biyu, ta fashe da wani irin kuka saboda tsananin da ta samu kanta a ciki. Kin san waye ne? Ta yi mata tambaya ne yayin da ta ƙara tsoratar da ita. Da sauri ta girgiza kai alamar bata santa ba. A'a. Ta ƙara kifowa kanta, ta ƙara kifa mata wani mari wadda ya sanadiyar gigicewanta ta faɗi ƙasa. Ai nan take ta bi ta ƙasa kuwa tana bayani, kashedi na zo ne miki. Bahijja, wanda tuntuni ta bar kukan da take yi dalilin ganewa da ta yi abin ya fi gaban kuka. Ta tambaye ta, me na miki? Cikin zuciyarta kuwa addu'a take tana roƙon Ubangiji Allah ya tsare mata rayuwarta saboda ƙin sanadin baƙin ciki, saboda ke ne sanadin baƙin ciki na, kin yi sanadin da rayuwata ta wulaƙanta, kin yi dalilin da yasa na rasa duk wani abin da nake so. Don haka tun kafin na ganki na yanke miki hukuncin kisa a kanki, kuma na sanar da mijinki zan kashe ki. Ta rintse ido a yanayi na tsananin ɓacin rai da baƙin ciki saboda ambaton Salim a matsayin mijin Bahijja da ta yi. Na yi mishi rantsuwa sai na sa tsinannun iyayenku da suka bashi ke na sa su baƙin ciki. Na yi mishi rantsuwa sai na ɗauki fansa akan duk abin da suka yi mini a kanki. Shi mugu ne kuma azzalumi ne, maha'inci ne, ya yi mini rantsuwa baya son ki, amma kuma a yau na gane ƙarya ya yi mini saboda na gane kin maye mishi gurbi na ne. Kafin shigowar ki rayuwar shi, ni ce matar da yake so ni kaɗai, ni ce matar da yake tattali na, ni ce matar da yake burin ya faranta mini rai. A wurina yake sauke dukkanin wani laruran shi. Da umarnin shi na dawo gidan shi da zama, don haka a nan muka zauna tare da shi har na samu ciki. Sanadin ki ya ƙi ni, ya wulaƙanta ni, ya sa ni baƙin ciki ta hanyar samun ki. Hakan ya sa ya kore ni daga gidan shi, ya sa aka cire min cikin da ke jikina. Ba don haka ba da tuntuni yanzu na haife shi. Tsananin tsoron da Bahijja take ciki duk da haka bai hana zuciyarta tuno mata abin da ya faru ɗazu tsakanin Obi da matar shi ba, da kuma bayanin da ya gudana akan idonta da kunnenta na cewar suna zaune ne ba tare da aure ba. Wato shi ma ya taɓa irin wannan rayuwar, ya yi wannan abin. Kamar za ta yadda, sai kuma ta ji zuciyarta na cewa kai, ya Salim ba zai yi haka ba, don kuwa ya san sharrin zina, sai dai idan a ce wani abin ya yi amma ba zina ba. Don haka abin da ya mini bai ishe shi ba, sai yanzu kawai ya yi sanadin da aka ɗaure mini dangina baki ɗaya. Kin ga ya kamata in ƙyale ki? Ta yi maza ta ce mata maimakon girgiza kai don kar ta sake kifa mata wani marin. Ta gyaɗa kai da nuna alamar gamsuwa da amsar da Bahijja ta bata. Miƙewa ta yi yayin da ita kuma Bahijja ta yi sauri ta yi maza ta miƙe domin gane tana shirin aiwatar da wani abu ne a kanta. Baya take ja yayin da kuma take binta, nufinta ta shige ciki ne domin za ta samu abin da za ta taimaka wa kanta da shi, amma hakan bai kai ga faruwa ba. Tuni ta yi maza ta riƙe ta, shaƙe ta ta yi shaƙa mai kyau ta mata, wanda ya yi dalilin duk wani buge-bugenta ba ta iya ƙwacewa daga gare ta ba. Ai babu inda za ki je sai na yi niyyar da na yi miki ta hanyar yanka ki gutsi-gutsi, zan fasa cikinki saboda yadda kika yi yarda da kika yi da hukuncin da na zartar miki, don haka dole ki mutu. Don haka na zan yi miki sassauci ne, zan yi miki kisa mai sauƙi, zan shaƙa miki muhimmin abu a wurina kawai shine ki mutu, iyayenku ma su yi baƙin ciki, za su yi nadamar shigowa harkokina da suka yi da suka kawo ki gare ni. Mijinki kuma zai rasa ki, zai gane ba a ja da ni a garinmu a yi nasara a kaina, alhali kuma shi baƙo ne, ni 'yar ƙasa. Tana cikin wannan kalamai ta ji tamfar an ɗaga ta an yi jifa da ita ne saboda wani wawan hantsila da dukan da aka kai mata, sai da ta ɗagu ta bugu. Da sauri ya nufi inda ya hantsular da ita, tuni ta miƙe da wata wuƙa a hannunta, ‘yar ƙanƙanuwa a hannunta. Cikin wani irin yanayi ya kira sunanta, Janet, ba za ki fita harkata ba? Cikin wani mummunan yanayi ta ce mishi, I will see the end of you.
Yunƙurin da ta yi ne na kawo mishi mummunan yanka da wuƙar da ke hannunta, ya yi saurin kaucewa. Cikin sa'a kuwa yana juyowa ya tafki hannun nan nata ya murɗe ta iya ƙarfin shi, saboda sanin da ya mata a farko ba na wasa ba ne, ya santa da ƙarfi. Hakan ya sa shi ma ya yi mata da gaske, ya kawo ta gidan shi. Ya san abin da ya kawo ta gidan shi ba wasa ba ne, shi ya sa ma bai tsaya mata wasa ba. Nan da nan ya haɗa ta wuri guda ya ɗaure ta bayan ya yi mata shegin duka da wasu wayoyi tsananin ƙarfi, masu tsananin ƙarfi. Kafin kuwa ya samu ya ɗaure ta nan sai da ta yi masa raunuka sun fi a ƙirga. Cikin haki ya dawo kan Bahijja yana girgiza ta cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Bahijja, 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 abin da yake faɗi kenan tare da ambaton sunayen Ubangiji da duk suka zo bakin shi yana neman taimakon shi. A hankali kuwa idanunta suka buɗe kafin nan ta sake mai da su ta rufe a hankali. Bai tsaya ma mata wani magana ba, wayar shi ya ɗauka ya soma kiran mutane: Jibril, JTF, gidan sarkin Hausawa, nan son jinjiri mai tsire, fadar Igwe, babu wadda bai gaya wa ba. Halima ta shigo falon ne a guje a gigice saboda wayan da Jibril ya yi mata a dalilin shi kuma nisan da ya yi. Ganin halin da take ciki ne ya matuƙar firgitar da ita. Ga Janar wadda take kwance an yi mata ɗauri ta mautan huhun goro. Ga Bahijja a gefe, Salim yana kanta, shi kanshi Salim ɗin raunuka ne kace-kace a jikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda take faɗi kenan. Hakan ne daidai da ta iso kan Bahijja yayin da hawaye suka zubo sharshar daga idanunta. Ba za mu kai ta asibiti ba, ta yi wa Salim magana cikin yanayi na tashin hankali. Ina so in ga wani ya iso domin ba zai yiwu na bar wannan a nan ba. Ya nuna Janet. Ai ina na iya tuƙi, zan iya kai ta asibiti. Ya yi hanzari kafin ya ce, a'a, ki yi haƙuri kaɗan saboda ina jin tsoron barin ku ku tafi ku biyu kaɗai ba zai yiwu ba. Nan sun ta iso kafin ta gama jajanta mishi abin da ya faru sai ga jinjiri mai tsire su Salim ya baiwa Bahijja da jinjiri mai tsire da Halima suka tafi asibiti da ita. Shi kuma ya ci gaba da jiran jami'an JTF ko wakili daga gidan sarkin Hausawa wanda su ba su iso ba ma sai da yamma. Sai ga su sun iso zuwa asibiti bayan da duka suka gama komai aka kuma miƙa ta fadar Igwe wadda lokacin kuma dare ya so mai. Ƙarfe 9:30 yayi a daidai lokacin da ya iso asibitin. Har lokacin jinjiri mai tsire da Halima suna asibitin. Kallo ɗaya za ka yi wa Salim a wannan lokaci ka shaida lallai yana cikin wani irin mawuyacin hali wadda shi kaɗai ya san abin da yake ji a ran shi. Ka yi haƙuri mai gida Salim, abin da kawai jinjiri yake ta nanata mishi kenan. To yaya zan yi jinjiri? Ba ni na jawa kaina abin da suke faruwan nan ba, ni na jawa kaina. Wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. Dama kuma na saba ji ana cewa in kunne ya ji to gangar jiki ya tsira. Sai kunne ya ji gangar jiki yake tsira. Tabbas haka yake. Ba ni da wanda zan yi kuka da shi illa ne karan kaina. Da na bari da ba haka ba. Da na bi tsari da tarbiyyar da iyayena suka ɗora ni a kai, wallahi da wannan fitina bata same ni ba. A haba dan Allah, me ne kai haka mai gida Salim? Ya isa mana, ka daina wannan maganan mana, bai kamata ba jinjiri. Dole zan yi, na fi kowa sanin abin da na yi, kuma ka fi kowa sanin babu abin da ban aikata mara kyau ba, babu wasu irin abubuwan da ban yi ba. Sun yi wasu sun yi abin da ya fi haka sun share. Mai gida Salim, ka yi haƙuri mana. Ya ce, to ai ni jinjiri ban san su ba, kaina na sani. In su sun yi sai ni ma na yi. Su sun yi sun gama lafiya sun share, ni kuma na yi na kwan ciki saboda iyayen da suka haife ni jinjiri mutanen kirki ne matuƙa a rayuwa. Zan so wata rana ka ga iyayena domin ka ƙara shaidawa cewa ni ɗin ban musu adalci ba, shi yasa alhakinsu yake ta bibiyata. Daga Bahijja da take kwance zuwa Halima da take kusa da ita, Bahijja na kan gadon asibiti, zuwa wadda yake wurin da jinjiri, babu wadda baya jin maganan da Salim da jinjiri suke yi. Da gaske ne ashe yayi duk abin da aka ce din. Tunanin zuciyar Bahijja kenan. Tamkar Halima ta san me take tunani, ta gyara zama ta sunkuyo da kanta daidai kunnenta inda babu wadda zai ji abin da take faɗa, ta yadda babu mai jin me za ta gaya mata. Ta ce, kada ki nuna mishi ɓacin ranki ko kuma fushi a wannan yanayi, damuwa ko ki nuna damuwa akan abin da kika ga ya faru. Ki bar shi kawai da abin da ya aikata, ki bar shi da ya ji da abin da yake ji. Matan ƙwarai su ne mata na gari salihai masu rage wa mazajensu damuwa a lokacin da suka gansu a cikinta, ba wai su ƙara musu ba.
Mace ta gari kenan take haka. Idan kika ƙyale shi da damuwar shi, to kunya kaɗai za ta ishe shi, domin kin tura mishi in ƙasa ne a gaban shi, kin tara mishi. Ko babu komai kuma mun gode ma Allah da mazajenmu suke iyakacin ƙoƙarin su a kanmu, saboda addininmu ya riga ya tsara mana komai ne na haƙoƙinmu a wurinsu, suna kuma iya ƙoƙarin kiyayewa. Don haka ina so ki sani, a inda ya kuskure sai mu yi musu afuwa, mu musu sassauci, kana mu yi haƙuri mu yafe musu kuskurensu, saboda su ma su yafe mana laifukanmu. Wannan mata na gari kenan. Don haka mu ma za su yafe mana laifukan da muke yi musu, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Sannu da ƙoƙari, Maman Kabir. Ya yi mata gaisuwa cikin nutsuwa, ta yi maza ta miƙe daga inda take zaune, ta miƙa mishi kujeran alamar ya zauna. Ya ce mata, "A'a, zauna kawai, zan ci gaba da tsayuwa ina jiran isowan Jibirin." Ya jikin nata? Ta ce, "Jiki da sauƙi. Raunin nan wai a wuya aka yi mata, ta ji ciwo saboda shaƙe mata wuya da aka yi ta cika shi ya sa har ta ciki ne ta ji raunin har ma ta waje. Yanzu dai a kumbure yake, ka gani." Tana faɗin haka ta nuna mishi domin ya samu damar ƙarisowa da take. Ya tsaya ya gama duba ta gaba ɗaya, ya sake ya fita ba tare da ya yi magana ba. Kwana ɗaya da wuni ɗaya suka yi a asibiti aka sallame su suka dawo gida. Ta ji sauƙi, sai dai ba ta haɗiyan wani abu babba, wani abu mai wani abu, sai dai mai ruwa-ruwa mai kuma ɗumi. Har aka sallame su kuma Halima ce a tare da ita har lokacin. Kuma Salim bai buɗi baki ya ce wa Bahijja komai ba, bare kuma wata bayani ko wata magana game da abin da ya faru. Ita kuwa bata ce mishi komai ba. Kwana 3 bayan sallamar su Salim da su Jibril, nan da nan kuwa wanda duk wani wanda yake cikin maganar in da Bahijja sun fallara a fadar Igwe saboda kiran da yasa aka yi musu. Zainab tana cikin hakan kuwa, nan ma mamanta haka aka sake neman su yayi bayani akan yadda aka yi ta shiga gidan shi bayan kuma suna nan, saboda tunanin da yake yi na mai ɗakin shi tana bacci. Sai kawai ya same ta shaƙe a hannun Janet. Gaba ɗaya fadar Igwe ta yi tsit ana sauraron shi, bai rage komai ba kamar yadda bai ƙara ba. Igwe ya kalli Janet da take zaune a fadar cikin kulawar dogarai ya tambaye ta, "An yi haka ko ba a yi ba?" Ba ta yi gardama ba, ta ce mishi an yi. "To me yasa kika koma gidan shi bayan hukuncin da na yanke a tsakaninku? Sannan ita da kika je kashewa mai ta yi miki?" Shiru ta yi, ba ta yi magana ba. Ya waiwaya wajen mamanta da ke gefenta da tambayar tashi, "Madam, Madam Ciyamaka?" Ta yi maza ta ce, "Yesa." "Kin ji laifin da yarki Mrs. Janet ta aikata ko baki ji ba?" Ta ce, "Na ji." "To ya aka yi haka ta faru?" "Bata gaya min baranka ya daɗe, da ba zan bar ta ta yi ba." Tabbatar dai kenan shi cewa sun fi ƙarfinki kuma ba su jin maganarki. To tunda dai muka yi mata kashedi na ƙarshe bata bari ba, tana ƙarƙashin kulawarki, amma tunda bata ji maganarki ba, to za ta fuskanci hukunci kai tsaye daga gare mu, irin waɗanda suka raina shugabancinmu da kuma raina shugabanninsu da kuma iyayensu. Don haka a sakamakon haka na yanke hukunci na zartar tsakanin ki da abokin rigimarki. Shi yasa shi ya bi hukuncinmu, ke kuma kin ƙi bi, kin koma gidan shi kika nemi kashe matar shi wadda bata ji ba bata gani ba, ba tare da kin nemi shawara ko yardar mahaifiyarki ba, saboda kin raina kowa. Na yanke miki hukunci na kora daga cikin yankin masarauta gaba ɗaya na tsawon shekara 10. Maman Janet na jin haka ta saka wani uban ihu tana birgima tare da faɗin, "Ta gaya mini, ta gaya mini, ni ce na ban hana ta ba." Ita ma Janet kuka take yi saboda su a gare su kora daga cikin jama'ar ka ba ƙaramin wani aibu ba ne a wurinsu, wadda a wurinsu daidai yake da tsinuwa. Gashi kuma sun riga sun camfi abin, sun camfi haka ta hanyar cewa ko zuri'ar wanda aka kora ne ba za ta zama mai albarka ba daga wannan wurin. Allah sarki. Idan kai sake kuwa sanda aka kama ka ka shigo cikin ƙasar ɗin kafin cikar wannan shekaru, to koran da za a yi miki kora ne na har abada, bi ma'ana kashewa. Yana faɗin haka ya miƙe shiga gida. Dogare suka kama Janet da mamanta suna kankame da juna da ƙyar suna faman kuka. Aka raba su, wasu suka fita da maman yayin da wasu suka ci sakiyar Janet zuwa iyakar ƙasar da Igwe ya ce a yi a kore ta. Gidan Salim kuma Ya dawo gida ne bayan gama hukunci, yana tare da Bahijja take zaune tana shan kunun gyaɗan da Halima ta mata, saboda har lokacin ba ta cin abinci, bata fara girki da kanta ba. Yau kuma ya yi niyya ne ya fuskance da domin yin magana akan abin da ya faru. Ya so ƙwarai a ce ta fara mishi magana ko kuma ya ga wani alama na fushi a tare da ita, saboda ya san ta inda zai bullo. To amma ta ƙi nuna hakan ko kaɗan. Hakan ne ya yi dalilin da yasa yake tunanin yau dai zai fara mata maganar, yana tunanin ta inda zai fara. Ina ganin kamar dai a ƙarshen satin nan za mu je Adamawa. Cikin nutsuwa ta tambaye shi, lafiya za mu je Adamawa? Bai nuna ya damu da kallon da ta mishi ba, balle ya kau da ido daga gare ta shi ma. A hakan sai ya shiga mata bayani, zan kai ki ne in barki a can ki huta kafin na samu nutsuwa a tare da ke, saboda wannan abin da ya faru. Kafin na in kin nutsu sai in da ke, kuma zan san matakin da zan ɗauka domin ganin haka bai sake faruwa da ke ba. Na gaya miki duk abin da ya faru yau dai ga abin da ya faru a fadar Ugwe. Ita dai bata ce mishi komai ba sai tambayar da ta yi, dama ita ce ta yi maka raunukan da ka taɓa dawowa na ganka a jikinsu? Sai ya kau da maganar zancen da yake yi mata ta hanyar shigo da wata magana ta daban. Ita ma haka ta yi, bai ba ta amsa ba, bata ba shi ba. Takaitacciyar amsa ya bata, ya ce eh ita ce dama cewa na ci kalkala maka al'amura da ita. Yayi maza ya rage fara'ar shi, to ba zancen da muke ba kenan. Ba zan yi miki magana, na yi miki magana akan wani abu baki ban amsa ba, kina min tambayoyi wadda ban san dalilin su ba. Me kace game da maganar da na yi, me kika ce game da maganar da na miki na zuwa Adamawa? Cikin nutsuwa ta ce mishi, ina son zuwa Adamawa, amma idan dai dan abin da ya faru shine za mu je, to ba sai ka kai ni can ba, a nan zan fi samun nutsuwa da kwanciyar hankalin da nake so. Ko kaɗan ba abin da Salim ya zaci ji daga bakinta ba kenan, don haka maganar ta yi matuƙar da haɗa shi da ƙasa a matsayin shi na matsayin da ya ji na bazata, don ya riga ya santa, kuma ba abin da yake shirin yake tsammanin ji ba kenan, ba abin da ya zato ba ne. To nemi wani wuri mana sai mu tashi daga nan. Ta sake cewa ina son zama da maman Kabir saboda ita mai kirki ce. Canza wurin zama yana nufin canza abokan zama, ba mu san kuma wanda za mu sake haɗuwa da su ba. Ai bai ma san yadda aka yi ya matsa kusa da ita ba, sai ganin shi kawai ya yi manne a jikinta. Tuni ya ji girma da darajarta da so da ƙauna sun ƙaru a zuciyar shi. Yanzu kina nufin duk wannan abin da ya faru zaki iya yi min karamci da zaki zauna da ni a hatsarin shi maimakon zuwa gida gaban iyayenmu inda zaki fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali? Bata tanka mishi ba, shiru ta yi. Zo mu je inda zan zaki saurare ni mu yi magana akan shimfiɗar mu. Ya kai ta suka zauna suka fuskanci juna, sai dai ita kanta na sunkuye ne da yake idan tana da maganar ta kasa furta komai yana zuciyarta. Babu abin da take son sani da gaske ne irin wannan zaman ita ma shi ma yayi ta gaya mata, ko kuwa dai har yanzu sharri ne a cikin maganganun nata. In kina da magana ki yi kawai. Ya faɗi haka daidai lokacin da ya gane akwai abin, saboda ganewa da yayi akwai abin da take buƙatar tambaya ne. Ko me kike son faɗi, faɗi ki faɗi. Ko me kike so ki tambaye ni, tambaye ni mana, ko menene shi zan baki amsa. Muryar ta na rawa ta ce mishi, irin abin da Obi da matar shi suka yi ko ma kun yi kenan? Ya jawo ta jikin shi cikin hikima da nutsuwa, ya rungume ta ya soma yi mata magana irin ta kwantar da hankali da sanin darajar na gaba da kai. Bahijja, babu ruwanki da irin wannan bincike, musamman ma da yake kin san an ce mana kar mu tsananta bincike, sannan maimaita faɗin laifin da aka aikata da bakinka bayan ka riga ka furta kalmar tuba shi ma kin san laifi ne, ko ba haka ba? Ta gyaɗa kai ta yi shiru. To duk da dai ta so ta ce mishi ai ba maimaitawa na maimaita nake so kai ba, eh ko a'a kawai zaka ce min, to ba za ta iya ba. Muhimman abubuwa guda ɗaya a wurina shine da kuma wurinki shine duk abin da ya faru kafin zuwan kai ne, zuwanki ne, ko ma me na yi kafin zuwanki ne, ita ma ta gaya miki kafin zuwanki ne. Don haka kar ki bincike ni akan komai ko a kaina akan abin da kawai zan iya gaya miki dai shine ke kika zamo sanadi na alkhairi a gare ni, bare kuma Baba Idi wadda wani al'amari ne wadda ya zamo tamfar farkawa na ne daga bacci wadda da kuma ko kuma tseratar da ni daga faɗawa daga wani babban rami wadda a lokacin da nake dab da faɗawa a gaɓar shi. Iyayenmu sun cancanci addu'a da girmamawa gami da biyayya mai yawa a gare su daga wurinmu. Ba zan iya nuna wani A rayuwata in ce ga wanda ya fi Baba Idi alheri a gare ni ba. Tun ina ɗan mai tsitsi na san yana mini abubuwa ba kaɗan ba saboda daɗin zumunci tsakanin ɗan uwan shi da ɗan uwan shi kawai, ba dan komai ba. Ina kuma tabbatar miki da cewa yanda kika yi min, kika faranta mini ta hanyar bari na, na san za ki iya zama da ni a duk hatsarin da yake dalilin zama da ke. Zan yi miki tukuicin da ba duk mata suke samun wannan tukuici ba. Bahijja, na rantse miki irin waɗannan halayen nawa, hannayen nawa da kika gani, ya ɗago su ya nuna mata su, tambar dai a ce bata san su bane. Ba za su sake taɓa wata mace da wata manufa a rayuwa ko sha'awa ba. Duk wani jin daɗin da namiji ke samu a wurin mace na samu, sai ke kaɗai. Za su zamo masu amana a gare ki, su zamo mallakar ki ke kaɗai, su zamo ta tamfar bayi, su yi miki aiki don faranta miki, kuma za su ɓoye ne domin nemo miki halal ɗinki, domin kin gane haka. Ta gyaɗa kai da nuna alamar ta gane, ya ce ki zo. Ya ja ta jikin shi.